A kai shine kowa in ya haifi ɗa, ƙwaƙwalwarka kawai za ta gaya maka wani abu ne pre-plan cewa kai za ka riƙe abinka. Kun yarda? Idan yanzu kana da yara, kawai garin Allah zai waye ka ce su fita su je gidan wani da wani wani su karya su tuwa su su dawo goma ka ce su je. Wani abu ne Allah ya tsara a ƙwaƙwalwarka kawai, lafiyar ƙwaƙwalwa ta nuna cewa in dai ka haifo yaya to ka za ka riƙe abinka. Allah maɗaukin sarki kuma ba zai barka haka ba. Allah maɗaukin sarki zai dinga baka abin da za ka ciyar da yaran da naka da nasu, duk Allah zai baka. Ka riƙe wannan maganar, kowane mutum da arzikin shi Allah yake kawo shi duniya. Kawai kai Allah ya sa arzikin, baba zai wayi gari da safe zai tafi kasuwa, rigarsa gaba ɗaya a baya an mata faci ya kai 7. Kun yadda? Wandonsa ƙafa ɗaya ta fi ɗaya tsawo saboda an yi faci an yi faci ɗayan har ya dangale ya fi ɗayan tsawo. Kun yadda? In zai yi sujjada sai ya gyaggyara saboda garin sujjada zai iya yin tsaraici. Idan matar shi ta haifi kamar ƙarfe 11, kan baban ya dawo kasuwa da ƙarfe 5, matar su tara kayan jariri guda 20, sai ta tara omo guda 100. Kun yadda? Kuɗi sai ta ya kai 10,000. Shi wannan yaron waye kawo masa wannan arzikin? Kaga da arzikin sai zo kamun a haife shi ai ba a kawo ba, dan shi aka kawo. Kai gashi ana kallon ka a jeme a koɗe, an ƙi a taimaka maka, amma shi yaron gashi daga zuwan shi duk kayan ma wal Allah a cikin makon da ba za su yi amfani ba, amma gashi an bar shi. Kowa da arzikin sa yake zuwa. Allah madaukin sai ya ce an fi min ma ja'alakum mustakhlifina fihi. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka wakilta ku riƙo a kansa. Ku khalifofi ne akan dukiyar 'ya'yanku, da kuɗinka da na matarka. Lokacin da matarka take hannun babanta, kuɗinta babanta ake ba wa bata abinci. Daga baban ya aurar maka, Allah a ran Asabar da ta zo gidanka da daddare, a ran Lahadi Allah sai diverting kuɗin da yake ba babanta ya fara baka. Da safe kana kwance a ɗakin kafin da daddare a raka ka ɗakin amarya, wani sai ma sallama ya ce na jiya kai aure, ce wallahi na yi aure, Allah ya sa albarka. Sai dunkule 5,000 ya baka, bai taɓa baka ko naira ba a da. Kuɗin waccan matar ce yanzu aka baka 5,000 ɗin, me yasa kai da bai baka ba? Sai yau da kai aure zai ɗauka ya baka. An gano sannan? Da aka ka kula.